Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya kuke, ya gida, ya gari, ya aiki? To masha Allah. To a yau kamar yadda kuke gani za mu yi mahshi. Na ɗaya za mu kawo nama niƙaƙƙe haka, kayan ƙamshi ga su, magi da kayan ƙamshi. Sai mu kawo albasa da tafarnuwa mu yayyanka su ƙanana. Kuma wannan kayan cikin wannan ini da muka fidda kan wannan da na fidda ciki sai na ajiye, za mu yi amfani da shi. Da albasa ita ma mun wannan ita mun fidda kayan cikin nata. Shi ma tattasai sai ka fidda, ki fidda cikin shi, ki fidda hancin ki gyara, ki fidda ɗiyan ki wanke ki gyara. To sai baƙin yalo shi ma in za ki kwarkware cikin shi, shi nan da nan yake yin baƙi, dama haka yake. To shi kenan. Sai shinkafa za ki jiƙa ta, shinkafa ta tuwo ki jiƙa ta ta jima kamar ta yi awa 4 haka a jiƙe. Ga mai, ga komai da komai. Yanzu za mu haɗa wannan ɗin a cikin naman nan, ga shi haka. Za mu haɗa, za mu yi mahshi insha Allah. Ga albasa da tafarnuwa ita ma mun haɗa. Sai kayan ƙamshi, sai shinkafar kanta. To shinkafar ce ban san ma. Ga shi haka. Ko da ta yi yawa bayan nan za ki iya ɗauko ko da albasa ne ki haɗa a ciki. Ga shi haka. Yanzu zan haɗa. Robar ta yi kaɗan, zan canza roba. Na canza roba don in ji daɗin haɗawa. Sai in sa mai in gama. Haka ya wadatar. Sai in gama. Sai in caccakuɗa su. Haɗa su su haɗu sosai. Gashi haka ina haɗawa. Sai na haɗa su sun haɗu sosai. In ya so sai in zo in ke zubawa a cikin nan tukunna ban haɗa su sun haɗu. To yanzu dai ga shi nan haka. Na hahhaɗa shi ya haɗu, sai in zo in fara zubawa a cikin nan. Kuma kan na cika ya cika sosai, kuma kan na bar shi fanko ba komai. In daidaita dai. Gashi haka. Za ki ke soka da yatsa, da wuƙa ma kake kwankware cikin wannan, in kuma da wanda suke da wannan ɗin. Gashi haka, wannan ma zan sa a ciki. Amma ba zan cika ba saboda shinkafa za ta, kun ga na bar nisa da ɗan tazara ko. Gashi haka. Sai mutum ya goggoge nan baki baki. Sai ya yi ta yin haka sai ya yi ta yin haka sai ya kammala. Gashi haka. Ita ma wannan zan sa mai. Shi ma tattasan ne. Gashi haka. Haka yayi. Ita ma albasa. A albasa ba yanzu ba, na manta. Albasa sai na ɗan tafasa haɗin nan. Saboda ita ba ta da wuyar dahuwa. Abin da ya saura zan tafasa. Wannan in zan tafasa, wa'in shinkafar da wannan in zan ɗan tafasa su haka a tukunya. Sai in wannan. Wannan kun ga haka ya so ya cika. Gashi haka. Ga wanda zan dafa don in sa su a cikin albasa. Su albasa guda biyu ko ma guda nawa ce. Ya kasance dai da albasa sai ka tafasa wannan ɗin, ki sa ruwa kaɗan sai ki tafasa tunda da kayan ƙamshi da magi. Ka tafasa shi kaɗan sun ɗan dahu naman saboda ya ɗan dahu, ita albasa ba ta da wuyar wannan. Yanzu haka na kawo tukunya na sa mata dankali na yayyanka shi haka, kun gani. Yanda na yanka shi na sa a tukunya, sai in zo in ɗauko wannan ɗin duk da na sassaka sai in musu haka. In kwantar su nai ma in tsayar da su ma nai, amma ya fi kyau dai a tsaye. Gashi haka. Shi wannan ɗin duka bari na tsayar da su. Gashi haka. Gashi kuna gani. To su ma albasar da wannan ɗin yanzu zan wannan ɗinsu nasu ya kusa. To yanzu dai in soya kayan miya, albasa da tumaturi da attarugu da tafarnuwa da tumatirin gwangwani. Zan zuba su a mai.
Soya su sai sun soyu sun haɗa kansu. Na yi miya dai sosai haka, na yi jar miya dai ta yi. Sai in zo in bar ta da romanta ta dahu kamar minti 5, sai in wani yanzu zan ƙara mata ruwa. Yanzu kun ga kamar haka yayi, zan bashi. Yanzu kun ga kamar haka yayi, zan rufe in bar ta da dahu. Na mance, sai yanzu na tuno da kayan ƙamshi da magi. Sai yanzu na tuno da su. Yanzu ga su haka na zuba, ina gauraya. Ba sai ta yi kauri ba. In ta dahu dahuwar minti 5 yayi, sai a zuba ta a kan nan. To gashi yanzu haka ya cika minti 5 a kan wuta, zan kashe. Sai na zo na zuba a kai. Sai to na zuba, sai in kunna wuta a nan. To yanzu ga shi haka, kun ga ko ruwa ban ƙara ba dai, tun ruwan wancan ne. Sai in rufe, sai in rage wuta, sai in bari kamar minti nawa dai haka ina dubawa. In ta dahu, ai zan taɓa wannan in ji da na gani ma na san sun dahu. Insha Allah. To yanzu ga shi kuna gani. Sai ta dahu to insha Allah. To yanzu ga shi haka. In ta yi, kana taɓawa ga shi, kana wani, ga shi haka yayi. Ga shi ta dahu. Bari in bar miyar ta sake yin kauri. Sai ya zan bar ta ta sake yin kauri. Dan har yanzu ruwa gare ta, ga shi ruwa gare ta har yanzu. Zan bar ta ta yi kauri. Da zarar ta yi kauri sai in kashe. Ga shi haka ta yi, to shi kenan, yanzu zan sauke in kashe wuta. Ga shi haka ya yi kauri. Shi kenan, zan kashe wutar sai na bar shi ya huce kuma insha Allah. To yanzu ga shi haka mun riga da mun yi, albasa ta dahu, wannan ya dahu shi ma, in komai ya riga da ya, to shi kenan. Kuna tare da YouTube ɗina Fatima Muhammad A akan YouTube channel. Ku danna min subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi min sharing ɗin shi a group group ɗinku na WhatsApp. Kuma in kin ga bidiyon ya yi miki, ki danna min alamar like. Na gode. Bye bye, sai kun sake jin mu.